Ta ci gaba da kallon motar har ta ɓace mata da gani. Kana daga bisani ƙafarta har rawa take yi kamar za ta zube ƙasa. Daki-daki hawayen da ke kwarara a idanunta ke ci gaba da zubowa. Bata iya ɗauke kanta ba har sai da ta daina hango motar. Ta sa hannu ta goge, wasu hawayen suka ƙara biyo baya. Ta sake gogewa, amma ba su tsaya ba, suka ci gaba da zubowa. Babu wata alama da ke nuni za su tsaya ɗin. Tsananin zafin da zuciyarta take yi ta sa ta ji kamar za ta faɗi ƙasa. Haka zalika ta ji kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito waje. Sau da yawa takan je ana faɗin kalmar yaudara, amma ba ta taɓa kawowa cewar a cikin soyayyarsu da Abbas akwai yaudara ba. Da ƙyar ta iya takawa ta bar wajen, kasantuwar so yana da zafi. Hakan ya sa ba ta iya samun sukunin komawa ga abin da take yi ba. Sakamakon cunkushewar da zuciyarta ta yi, idanunta har wani duhu-duhu take gani. Makwancinsu ta tafi ta shige, ta mayar da ƙofa ta rufe ruf, ta bi ƙofar kuma ta fashe da kuka. Abbas ya cuce ni, ya gama da rayuwata. Na shafe tsawon shekaru 3 ina jiransa, har ta kai ga na ƙi amsa gayyatar iyayena saboda shi. Ashe manufarsa daban ce, niyyarsa ta yaudara ce. Abin da take faɗa kenan ta sake fashewa da matsanancin kuka kamar ba za ta daina ba. Washe gari da safe, da misalin ƙarfe 11 na safe, tsaye yake a ɗakinsa yana ta kaiwa da komowa, cike da damuwa. Yanayinsa, kamanninsa sun yi kama da na mai yin tunanin wani abu. Damuwar tasa ba za ta rasa nasaba da auren da ake nema a ƙaƙaba masa ba tare da yana so ba. Zuwa can ya zauna bakin gadon nasa, kawai ya zuba uban tagumi. Ringin da hasken wayarsa wadda ya ɗauki hankalinsa gare ta, lamba ce kawai ba suna. Kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga ɗin, yana sa ta a kunne. Tun kafin ya yi magana aka ce, "Abbas, gaskiya baka da kirki." Cikin rashin fahimta ya ɗan yi nazarin gano ko waye, amma ya kasa waye ɗin. "Gaskiya ban gane ba, mara mutunci, ba kama da lambata yanzu kenan. To a don me?" Mai kiran ya faɗi haka. Abbas ya ce, "Ok. Adam, ya kwana biyu? Lafiya ƙalau, wato ka dawo ba mu sani ba, gashi gobe engagement na aurenka, sai a gari za mu je." Abbas ya daure ya yi dariya da ƙyar ya ce, "Yi haƙuri, ka san abubuwa ne da yawa, amma dai tun da ka sani, ai shi kenan. Eh, na sami labari a wajen Imran jiya, sai mun haɗu a Royal ɗin. Ai dole ne mu tashi tun da bikin namu ne. Wani shagalin ma sai ranar babban bikin." Abbas ya amsa da to kawai, bai san sanda ya kashe wayar ba. Kamar ya yi jifa da ita haka ya ji. Ya jefar da ita gefensa bisa kan gadon, ya sake miƙewa tsaye. Shi yanzu yaya zai yi nema? Gashi ya yi wa Maryamu alƙawarin kai ta gidansu gobe, ga kuma batun sa ranarsa da ake cewa wai gobe ne, don har yanzu shi wai ne a wurinsa. Idan har ya yarda da abin da iyayensa ke shirin yi masa, hakan yana nufin ya juya wa Maryama baya, ma'ana ya yaudare ta kenan. Amma ya zai yi da alhakinta da kuma alhakin ɓata mata lokaci da ya yi da kuma fatan da ta ɗauka kacokan ta ɗora a kansa, banda kuma zunzurutun sonta da tausayinta da kullum suke ƙara mamaye zuciyarsa. Ya zai yi kuma ya manta da kalmar da kullum take faɗa masa, wato "I believe in you"? Ya tsaya cak a inda yake sanda ya zo nan a tunaninsa, ya cije leɓe kawai tare da dawowa da ga tunaninsa. Ya dawo inda wayarsa take, ya jawo ta tare da neman lambar Maryama ya kira, amma har ta yanke bata ɗaga ba. Ya sake kira a karo na biyu, nan ma dai still har ta katse bata ɗaga ba. Fiskarsa ta canza, ya ce, "A'a, wai Maryama, me yake faruwa ne?" Ya ɗan tafi tunani na ɗan lokaci sannan ya ƙara kiran lamban. A karo na ukun ma dai bata ɗauka ba. Ya miƙe ya ɗauko makullin motarsa ya waje saboda sauri, ko rufe ƙofarsa bai yi ba. Zahara ce kaɗai zaune a falon, ta ƙura wa TV da ke manne a jikin bango ido. Jin motsinsa ya sa ta dawowa cikin hankalinta, ta kalli inda yake tahowa. Yana kallon ta ya ɗauke kai tare da nufar ƙofar waje kai tsaye, bai yi magana ba. Juyowanta ta ce, "A dawo lafiya, mijina." Cak ya tsaya saboda yadda maganar ta ƙona masa rai. Ya tako da baya kamar zai rufe ta da duka, ya ce, "Waye mijin naki? Tambayan ki nake, na ce waye mijin naki? Kada ki ga wannan abin da ake wani zuzutawa ki ɗauka abu ne da ya tabbata, kuma engagement ma ake maganar za a yi mana, ba aure ba. Duk duniyan nan ban ga wani dalili da zai sa na zauna da wadda bana so ba a matsayin matar aure. Aurenmu da ke abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, don haka ki nemi mijinki tun da wuri, amma ba ni ba. Kin ji na gaya miki." Ya kai ƙarshen maganar nasu tare da jan dogon tsaki. Ya yi waje da saurinsa kamar yadda ya fito tun farko. Ta taɓe baki kawai ta mayar da kanta ga talabishin ɗin. Fitarsa ke da wuya bai zame ko ina ba, yanayin tafiyar nasa kawai zaka gani ka san akwai inda yake burin zuwa. A hankali ya iso motar tasa wajen da ya tabbatar zai same ta. Can ya tsaya da motar nasa ya fito. Yana fitowa, bisa mamakinsa suka haɗa ido da ita. Tsaye take tana kallon su cikin yanayin da bai taɓa ganin ta ba a haka. Fuskarta babu murmushi wadda ya saba gani a koda yaushe. Ga dukkan alamu bakinta cike yake da maganganu. Ya bi ta da kallo kawai a hankali kuma ya ƙara takowa zuwa inda take, sai da ya je dab da ita ce, "Maryama." Ta katse shi sakamakon katin da ta miƙo masa tare da cewa, "Wannan katin engagement ɗin waye?" Ya bi katin da kallo wadda ke ɗauke da hotonsa da na Zahara. Bakinsa bai iya furta komai ba. Ta yi murmushin takaici tare da cewa, "Ba ka da bakin gaya min cewa ka samu wacce kake so, ka samu wacce ta fi ni tun da daɗewa? Ko kuma tsoro na kake ji wadda hakan ya sa ka kasa faɗa min cewa kana da wacce ta fi ni asali?" Gudun hawayenta suka ƙaru ya fiye da na da. Ta ɗora da cewa, "Muna yi wa junanmu so na amana. Ashe ni kaɗai ce nake ta shiririta ta, kai ba haka bane a wurinka." Ta shaƙe wuyan rigarsa cikin ƙaraji ta ce, "Idan ka san haka ne, me yasa ka bari na zurfi a sanka? Me yasa ka bari na yarda da kai? Me yasa baka sanar da ni gaskiya ba? Me yasa ka ɓata min lokaci bayan baka da amana? Haba Abbas, me yasa ka ɗauka min alƙawarin wadda ka san ba za ka iya cikawa ba?" Ta sake shi tare da takawa ta ce, "Ko da yake laifina ne da na yarda da soyayyar wadda ya fi ni komai a rayuwa, har nake nema na zama na zauna tare da shi, har nake mafarkin aurensa. A'a, ai ita soyayya ba ruwanta da aji, kyau, matsayi, muƙami. Ba a wannan magana, Maryama. Idan kin ji ana maganan waɗannan abubuwa, Maryama, to ba so ba ne.
Duk da rawar da muryar ta ke yi, bai hana ta ci gaba da magana ba. Ta ci gaba da cewa, na yi da na sanin shafe tsawon shekaru da na ina zaman ɓata lokacina ina jiran ka. Na yi da na sanin yarda da kai da na yi, na yi tsammanin za ka cika alkawarin da ka ɗauka. Kuka ya sarƙe ta cikin kuka ta ƙarasa da cewa, wallahi na yi da na sanin saninka a rayuwata. Maryama. Ya yi saurin furta sunan nata game da binta da kallo cikin mamaki da al'ajabi. Haka suka ƙaru a fuskarsa ƙuru-ƙuru ba tare da ta dube shi ba ya ɗora da cewa, baki fahimci abin da yake shirin faruwa ba ne. Wanda ya kawo miki wannan labarin bai faɗa miki shi duka a yadda yake ba. Ko da yake dama munafiki ne, burinsa kawai ya raba mu. Ba wai wani abu nake son faɗa miki ba, ba kuma na ƙaryata abin da ya kawo miki ba ne, gaskiya ya faɗa miki. Saboda haka kawai ya zo min labarin ɗin, kuma shi ma bai zo miki nan haka kawai ba sai da ƙwaƙƙwarar shaidan da za ta sake gaskata zancensa. Ko kana so ka ce min ƙarya yayi ne? Idan ƙarya ya min, wannan katin ba naka ba ne? Ta tambaye shi tare da juyawa ta ɗan taka kaɗan tare da cewa, kai cona, kai cona, na tsani kaina, wani irin wauta na yi ne ma haka? Wannan wani irin wauta na yi na ɓata lokacina akan wanda ya fi ni komai a rayuwa. Amma ko ba komai na ƙaru ilimi a hakan. Gaba zan yi ƙoƙari na kare kaina daga sharrin mayaudara irinka. Ta faɗi haka sanda ta juyo ta kalle shi ido cikin ido. Idon ta jawur ta ja da baya tare da cewa, zan je na shirya kayana na tafi ga iyayena a yau ɗin nan. Duk da na san abu ne mai wahala, amma zan yi ƙoƙari na cire sanka daga cikin zuciyata, na cire tunaninka daga raina, sannan na manta da kai a tsawon rayuwata. Ta taka da sauri da nufin ta bar wurin. Cikin hanzari ya ce, wallahi Maryama, ƙarya ne, ƙarya kike yi. Idan har za ki iya mantawa da ni, to za ki iya mantawa da kanki. Ya kamata ki tsaya ki ji uzurina, ki saurare ni. Idan baki gamsu ba sai ki tafi, amma idan kika tafi baki ji abu daga bakina ba, to baki da wani hujja. Ta tsaya kamar an riƙe ta duk da cewa bata waigo ba. Ya tako tare da cewa, ki ɗauka cewa ke ce da iyayen da suka haife ki, suka rene ki tun daga yarinta har zuwa girma. Za su yi duk abin da kike so, sai rana ɗaya suka yi miki wani zaɓi wadda idan kika yi za ki faranta musu rai. Na san da kunya ki bijire musu. To a irin wannan yanayin da nake ciki kenan. Amma duk da haka jinjina da cancanta suka kamata a miki. Na cancanci ki yi min duk wani abin da ya kamata, saboda akan ki na nuna ƙin amincewa ta ga zaɓin da iyayena suka min. Akan ki na yi ƙarfin halin da na nuna musu ba zan yi abin da suke so ba ƙarara a fili. Akan ki na bijire wa iyayena. Akan ki ne fa nake nuna ƙiyayyata a zahiri ga 'yar uwata ta jini wacce ake so a haɗa mu aure. Na ce sai ke, amma duk da hakan kike cewa ni mayaudari ne Maryama. A kanki na ƙi bin umarnin iyayena, ban taɓa tunanin zan ƙi bin umarninsu ba daidai da rana ɗaya. Sai a kanki. Duk wannan yaudara ne? Ta waigo jikinta a sanyaye, ya bi ta da kallo tare da sake tambayar ta. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, Maryama, ni kike kira da mayaudari alhalin baki samu cikakken labarin ba? Da sauri ta ɗago kai ta dube shi, wasu sabbin hawaye suka ƙara gangarowa daga kumatunta. Sai kuma ta yi saurin da na sanin abin da ta faɗa masa.
Bai cancanci hakan ba, ita kanta ta sani. Shiru ya ɗan gudana tsakaninsu na ɗan wani lokaci. Da ƙyar ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. To ma me yasa na faɗa maka haka? Zafin so ne ya haddasa haka, amma kalamanka sun dawo da ni cikin hayyacina. Ko ma me ka yi min, na huce. Kuma haka zalika ko ma me ka min, baka cancanci baƙar maganar da na faɗa maka ba har abada." Ya yi saurin katse ta da cewa, "Cewa fa kika yi za ki daina sona, za ki manta da ni har ƙarshen rayuwarki." Da sauri ta girgiza kai tare da cewa, "Wallahi ƙarya nake yi. Kai ma ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Don Allah ka yi haƙuri." Ta kai ƙarshen maganar ta cikin kwantar da murya. Ya bi ta da kallo tare da cewa, "Ki manta da wannan abin da ya faru, ya riga ya wuce. Ki shirya kuma gobe za mu tafi kamar yadda muka tsara na miki alƙawari. Ranar engagement ɗin naka, kana ganin za su barka ka tafi?" Ta yi saurin tambaya. Ya yi shiru kamar mai tunanin wani abu, zuwa can ya ce, "Kar ki damu. Wannan kaɗai ya isa, ke dai ki shirya." Ta gyaɗa kai kawai, idonta na ƙasa. "Yanzu dai duk ba wannan ba, yanzu kin yarda da ni?" Ya tambaye ta sanda ya ja da baya ya jingina da motarsa ya zuba mata ido. "Dama can na yarda da kai, kuma har abada da hakan nake. Da kai na yarda, ba zan fasa cewa da kai na yarda ba." Ya kaɗa kai tare da cewa, "Bari na tafi saboda akwai wasu abu da zan je na yi, amma zan kira ki in an jima, kin ji?" Ta gyaɗa kai kawai tana mai goge ƙwallar idonta, ta saki fuskarta. Buɗar bakinsa shi ma ya ce, "To saki fuskar taki mana." Ya faɗi haka suka yi wa juna murmushi cikin so da ƙauna. Ya ja da baya ga motarsa lokaci guda kuma ya taka ta tare da cewa, "Wai waye ya kawo miki wannan labarin? Imran ne?" Ta faɗi haka kai tsaye, shi ne. Ya ɗan yi shiru kamar mai nazarin wani abu, sannan ya kaɗa kai tare da cewa, "Ok, sai kin je ni." Ya juya tare da shigewa motar ya sauke gilas ɗinta, suka haɗa ido gami da yi wa juna murmushi na so karo na biyu. Suka ɗaga wa juna hannu biyu, hannu alamar bye-bye, ya wuce. Ta bi shi da kallo har sai da ya fice sannan ta juya. Kunyar kanta kuma take ji, ta yi saurin rintsa ido sanda ta tuno da abin da ta yi. Ta ɗan mari kanta cikin hukunci, a hankali kuma ta juya tare da nufar wurin da ta fito. Yana fita daga wurin ya canza fuska game da haɗa rai ya kaɗa kai tare da cewa, "Imran." Ya ƙara kaɗa kai game da girgiza kai da cije leɓe tare da ƙara gudun motar tashi. Kai tsaye inda ya tabbatar zai same shi ya tunkara, bai taɓa jin haushinsa irin yau ba. Tafiyar mintuna 15 kacal ya yi wani tafkeken ƙayataccen ofis. Yana tsayuwa da sauri ya fito, ko tsaya kulle motar bai yi ba, ya nufi cikin ofishin a fusace. Zaune yake bisa kujera, ya sa wani babban teburi a gabansa wadda ke ɗauke da wasu uban takardu da fayil-fayil ba iyaka. Kansa na ƙasa yana ta aikin cike-cike da sa hannu a wuraren da aka suka dace. Da sauri Abbas ya shigo, ko sallama bai yi ba ya tako har gabansa ya dafa teburin tare da kau da kai. Imran ya ɗago kai tare da ja da baya kamar wadda ya ga wani abin tsoro ya ce, "Kai, malam, lafiya haka ba ko sallama?" "Ba za a yi sallaman ba, saboda ofishin mallakar ubana ne. Ai kuma tun da ka ganni a hakan ka san ba lafiya ba.
Saboda ba so kake a zauna lafiya ba. Me dalilin da yasa ka je ka kai wa Maryama waɗannan katina kake neman haɗa mu faɗa? Abbas ya faɗi haka a fusace. Imran dafa teburin da hannunsa biyu ya ce, saboda ba shi da wani amfani ku ci gaba da kasancewa tare da ita bayan sanin kanka ne wacce za ka aura daban ce. Ban ga dalilin da zai sa ka ci gaba da ɓata mata lokaci ba. Me yasa ba za ka yi tunanin abin da ya kamata ba, Abbas? Ba ita za ka aura ba, tunda iyayenka sun baka zaɓi, sun zaɓa maka wacce ta dace da kai. Me yasa ba za ka ba ta haƙuri ta yi haƙuri ba? Ba da son ka ba. Ci gaba da ita baka tunanin zai tabbata ƙara yaudaranta ne? Ci gaba da zama da ita hakan yana nufin za ka ci gaba da yaudaranta kenan? Haba Abbas, ka yi tunani akan haka. Ba shi ne abin da ya kamace ka ba. Ci gaba da zama da ita bai da wani amfani. Ya miƙe sosai ya ce, ba na kawowa cewa a raina zan rabu da Maryama. Shi yasa ban ɗauki tarayyar mu a matsayin ɓata lokaci ba. Kuma idan akwai wadda zan aura to ita ce. Imran ya sake ɗago kansa zuwa jikin kujerar da ya kai ya ce, Abbas kenan, kana bani mamaki. Me laifin Fadimatu Zahra'u da mai Maryama ta fita? Kyau, ilimi, addini, asali ko kuma nasaba? Abbas ya ce babu, kawai bana son Zahara ne, Maryama nake so kuma nake ƙauna. Babu kuma mahalukin da ya isa ya dakatar da ni. Na zo ne na faɗa maka shishigin da kake min yayi yawa. Ina so lallai ka tsame kanka daga wannan abu da ya shafi wannan sabgar. Ka cire kanka daga cikin sabgar gidanmu. Ka tsaya a matsayinka na ma'aikaci ka yi aikinka. Shiga cikin abin da bai shafe ka ba ko na dangi, to tabbas komai zai iya faruwa da kai. Abbas, ni kake gaya wa na cire kaina daga abin da ya shafe ka? Imran ya tambaye shi da sauri. Ba tare da wata shakka ba ko wani ɓata lokaci, Abbas ya gyaɗa kai tare da cewa, eh, haka nake nufi. Saboda akan so ba abin da ba zan maka ba. Ina da zafi, kada ka sa na yi maka abin da za ka yi mamaki fiye da haka. Imran ya ce, shikenan, na ji, zan daina, amma fa ka faɗa min dalilin da ya sa ba ka son Zahra'u. In ba haka ba ko yanzu na sa kaina. Takaici ya ƙara zuwa wa Abbas har wuya, cikin ɗaga murya ya ce, saboda ba na son ta. Idan kishinta kake yi, kai ka aure ta mana. Kai ba namiji ba ne? Sai kuma gashi Zahara iyayenka suka zaɓa maka. Ya za ka yi da su kenan? Imran ya ƙara tambayarsa a karo na gaba. Yana dubansa, Abbas ya yi yaƙe tare da cewa, kai kake ganin babu yadda zan iya yi, kuma kai kake ganin babu yadda na iya. Amma ni na san hanyoyi dubu da yawa da zan bi. Kar ka manta ni lauya ne. Na san ‘yanci, na san ‘yancin mutum. Babu wani wadda ya isa ya mini dole. Idan ta kama sai mu garzaya kotu. In har hakan ta kama, to dole sai mun je kotun, kuma sai na auri wacce nake so. Idanun Imran suka zaro waje, ya zura wa Abbas ido tare da cewa, akan wancan almajirar yarinyar kake cewa za ku shiga kotu da iyayenka? Lallai yanzu na tabbatar da hauka a kanka. Idan kuwa kai haka, yanzu ne ka tabbatar ma duniya cewa kai ba ɗan halak ba ne. Shi ne mafi ƙanƙantar abin da zan iya aikatawa a kan Maryama, cewar Abbas. Imran ya miƙe tsaye tare da furtawa sunan Abbas. Abbas, Abbas ya yi shiru ya bi shi da kallo. Sannan ya ce, ka dawo cikin hankalinka, Ka dawo cikin hayyacinka. Soyayya ba hauka ba ce kamar yadda ka ɗauke ta. Kai tsaye Abbas ya ce, ni tawa soyayyar hauka ce, shi yasa ba zan taɓa dawowa cikin hayyacina ba. Suka yi kallon kallon, sannan Abbas cikin nuni da ɗan yatsansa ya ce, abu na ƙarshe da nake so da kai shine ka cire kanka daga wannan maganar, ka koma gefe ka yi kallo kawai. Idan kuma ka ƙi, to lallai ba za ka ƙi gani ba. Ya ja da baya yana mai kaɗa kai, sannan ya ƙarisa da faɗin, duk abin da ya faru tsakaninmu kai ka jawa kanka, domin zan iya aikata komai akan Maryama. Ya juya ya fice. Da ƙyar Imran ya iya ƙarisa zama cike da mamaki, kuma ya tambayi kansa, wannan yana cikin hankalinsa kuwa? Duk wannan inin ranar ko gida bai koma ba, ya wuce harkokinsa. Tun da ya dawo yau ne rana ta farko da ya zaga wajen wuraren da ya daɗe bai je ba, da kuma wuraren abokansa da suka daɗe ba su haɗu ba. Bai tashi komawa gida ba sai bayan sallan magariba da duhu ya fara yi sosai. A hankali yake tuƙa motar yana bin kyakkyawar kwaltan da ta zaga ta ko'ina ta sada shi da inda ya nufa. Kyau da ƙawatuwar birnin Kano yana fito da kansa a fili a lokacin da dare ya yi, musamman a ƙawatacciyar unguwar nan ta Nasarawa da yake kyawawan tituna waɗanda hasken fitilu ya haskaka su, suka gauraye da haske ta ko'ina suna ɗaukar ido. Gefe guda kuwa gine-gine ne na manyan ƙawatattun shaguna, duk inda ka gifta kana ɗaga kanka za ka yi ido huɗu da ƙasaitattun titunan nan na sama na Kwankwasiyya da jan fentin da ya ƙara fito da ƙawatuwarsu a fili. Tafiya a ƙasa gami da hawa titin sama, hakan ya sa har ya iso inda yake son ya isa. Wani tafkeken waje ne da ke maƙare da dubban motoci marasa adadi, ko ba a faɗa maka ba, za ka fahimci cewa wajen gadin motoci ne. Ya kutsa da motar tashi zuwa cikin tsakiyar motocin ya yi fakin ɗinta. Ya ja jakar da ke gefensa ya buɗe zi ɗin, wasu fararen kuɗaɗe ne naira dubu-dubu suka bayyana a cikinta. Ya kaɗa kai tare da mayar da zi ɗin ya rufe. Ya jawo kwaban motar ɗin ya zira madaidaiciyar jakar a ciki ya mayar ya rufe. Ya fito daga cikin motar tare da kulle ta gaba ɗaya, sannan ya juya ya bi wurin da kallo. Motoci ne kala-kala, manya da ƙanana, ciki har da waɗanda suka fi tashi kyau da tsada masu yawa. Security na wurin ne suna nan daban-daban ta ko ta ina, suna ta kaiwa da komowa don tabbatar da tsaro. Gefe guda kuma ga ƙosassun karnuka da suke ta haushi, waɗanda ko shakka babu idan suka tasa ɓarawo, to ko da ya fi zomo gudu sai sun cin masa. Abbas ya kaɗa kai cike da gamsuwa da wurin. Daidai lokacin ne wani kakkauran mutum ya ƙaraso gabansa cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa ya ce, Alhaji, sannu da zuwa. Yawwa, Abbas ya amsa tare da miƙa masa hannu suka gaisa ya ce, kai ne mai kula da wurin ne? Mutumin ya gyaɗa kai tare da cewa, eh, ni ne. To motata za ta kwana, gobe da safe zan zo in ɗauka, fatan babu wani matsala. Cikin girgiza kai mutumin ya ce, kar ka damu, kar ka ji komai Alhaji. Ai ba fariya ba, duk garin nan ba wajen gadin motoci da ya kai namu garanti. Saboda a tarihinmu ba mu taɓa samun matsala ba, shi ya sa ma na kawo motan nan ai. Abbas ya faɗi haka tare da takawa ce, sai na zo da safen. Allah ya kai mu, mutumin ya amsa.
Abbas ya wuce da saurinsa ya fito bakin titi, ya hau taksi ya tara ya ƙarasa gida. Ko ba a faɗa maka ba ka san dalilin hakan ba zai wuce burinsa na tafiya garin su Maryama ba tare da ita kamar yadda ya mata alƙawari. Da hannunsa ya buga tafkeken gate ɗinsu sau ɗaya kawai ya juya yana mai bin ƙayatacciyar unguwar tasu da kallo. Zaune mai kula da gate ɗin yake a kan bencinsa a ɗan ɗakin nasa da ke nesa kaɗan da gate ɗin. Jin an buga gate ɗin ya kau da kai gami da yin tsaki ya ce, "Yanzu haka wasu wawayen yara ne ke buga gate ɗin nan, bari na gani." Ya ja bulalarsa gami da yin wajen gate ɗin da sauri. A hankali cikin sanda ya buɗe ƙaramar ƙofar ya fito gami da ɗaga bulalar. Daidai lokacin ne Abbas ya juyo suka haɗa ido. Hannunsa ya maƙale a haka ya kasa sauke hannun kuma ya kasa kawo dukan. Abbas ya ja da baya tare da cewa, "Ni zaka daka da bulala?" Da sauri ya sauke hannun nasa tare da cewa, "Yallaɓai, ka yi haƙuri, na ɗauka yara ne waɗanda suke zuwa suna min tsiya. Ka san haka muke fama da su, kuma na ga ai kai da mota ka fita." Abbas ya ja tsaki kawai ya wuce cikin gidan. Ya ƙyale shi a nan ya tsaya ya yi shiru. Kai tsaye falon ya nufa, ya sosa kansa yana tafiya. Yana isa cikin falon yana sosa kanta tare da cewa, lallai kuwa da ya rena kansa. To, a can ɗaya ɓangaren kuwa suna tare suna zaune, ya ce, "Oh, ni Lawali, Allah ya tsare ɗana. Da na zuga wa yallaɓai wannan bulalar, ai da na shiga uku." Ya waiga hagu da damansa sannan ya koma ya zuwa ciki ya mayar da ƙofar ya rufe. Abbas na yin sallama a babban falon nasu duk hankalinsu ya dawo kansa. Da sauri suka dube shi dukkaninsu. Safiya ta kawo goron numfashi tare da cewa, "Har na ji daɗi wallahi, haba broda." Ta juyo gare shi tare da cewa, "Ashe dai ba da gaske ka ɓata ba." Ya yi ‘yar gajeriyar dariya tare da zama a kujerar da ke kusa da shi da su. Momi ta ce, "Dama aike ce da shiriri tarki, ta yaya za a yi ya ɓata a nan garin?" Abbas ya ce, "Rabu da ita Momi, ba ta da zance sai wannan, ta mayar da ni sai ka ce wani ƙaramin yaro." Ta yi dariya tare da cewa, "Allah serious yaya kai nisan zango, yau tun safe fa ka fita." Kafin ya ce komai, Dadi ya mayar da hannayensa baya tare da cewar, hidima ce kawai ta yi masa yawa. Wanda ko kin manta ne, gobe ne fa engagement ɗin nasu. Fiskar Abbas ta sauya, a hankali ya juya ya kalli Zahara, ya murtuƙe fuska gami da haɗe rai. Dadi ya gyara zama tare da cewa, kaga mutanen karkaran nan ba su zo ba ko? To ni na ce musu su dakata, sai gobe su zo da sassafe. Ba kuma lallai ne su koma ba har sai an ɗaura aure. Saboda ba na so ɗaurin auren ya wuce sati 2. Abbas ya kwantar da kansa a jikin kujerar da yake kai ya ce, sanda za su zo aini ba na nan. A'a, ina za ka je kuma? Momi ta yi saurin tambayarsa. Abbas ya ce, iyayen Maryama ne suka neme ni, kuma sun nemi ta koma kusan sati 2 kenan, na yi mata alkawarin zan kai ta gobe. To shine inda zani. Maryama, oke, wai akan wannan yarinyar ne dama har yanzu kake ɓata lokacinka? Dadi ya faɗi haka. Abbas ya ce, ɓata lokaci kuma Dadi? Da kanka kake ce ɓata lokaci? Amma ai Dadi da daɗewa na baka labarin Maryama, na maka magana a kanta, kuma ka ce ba komai, na je na yi karatu na dawo, za a yi magana.
Wadda hakan fa ya sa na samu ƙarfin gwiwa daga gare ka har na yi mata alkawari zan aure ta. Dadi, yanzu kuma ka dawo min da wani magana ta daban, ka ce ɓata lokaci, har kuma ka kawo min wacce zan aura. Ka ga hakan kamar yaudara ne kenan. Ba wata yaudara, ta yi haƙuri kawai. To me a ciki, Abbas? Allah zai bata wani ita ma. Abin da nake so ka sani shine gobe shine lokaci mafi muhimmanci a gare ka. Tunda ka dawo, don haka kada ka sake ka tafi ko'ina. Ka kira ta a waya kawai mu ku yi sallama. Sallama ma ta har abada, ta kama hanyarta ta tafi. To aini har yanzu, Dadi, ban ga wata shinge ko kuma katanga da za ta raba ni da Maryama ba, bare kuma har a yi zancen sallamar bankwana. Ya faɗi haka tare da miƙewa ya bar falon. Duk su biyu dukansu suka bi shi da kallo cikin mamaki. Dadi ya ce, "Wannan yaro ba lafiyar salau ba, koyaushe na faɗa kin ki amincewa." Wai ba haka ba, bayan ga hauka ƙarara a fili a zahiri kina ce min ba haka ba. Ba wani hauka Alhaji, tsagoran taurin kai ne kawai da kuma ƙuruciya. Momi ta faɗi haka. Ya kada kai tare da cewa, haka dai kike kallo cewa. Ya faɗi haka game da bin inda Abbas ɗin ya wuce da kallo. Jefi jefi hira ta ci gaba da wakana tsakanin su har zuwa sanda dare ya soma yi, duk suka watse, kowa ya nufi ɗakinsa. Da misalin ƙarfe 9 na dare, kishingiɗe yake a kan gadon nasa, kusan tun da ya dawo sai yanzu ya samu nutsuwa sosai. Wayarsa ce ta fara ƙara, ya kara a kunnensa, jin kaɗan kuma ya saki wani murmushi tare da cewa, "Hello Maryama." Abbas, ashe baka yi bacci ba? Ke ma baki bacci ba ne? Ɓangarenta zaune take a tsakiyar katifarta, ta yi kar mai shirin yin cin abinci. Ta yi murmushi ita ma ta ce, "Ta yaya kake tsammanin zan yi bacci bayan ka yi min alkawarin za ka kira ni? Ai na zace har ka cire rai da kirana, ni ma kuma na cire rai na haƙurin yin bacci." Ta girgiza kai gami da cewa, "Ai ko da zan kwana ban yi bacci ba, to ba zan yi bacci ba saboda damuwa. Da a ce ai da a ce ka kira ni na yi barci ban ɗaga ba, hakan ya zama na saɓa alƙawarin ka kenan. Bare ma kuma na tabbatar za ka kira ni saboda baka taɓa saɓa min alƙawari ba." Da sauri ya ce, "Kuma insha Allahu ba zan taɓa saɓa miki ba har abada. Dama faɗa miki zan yi ki shirya da wuri nake so za mu tafi saboda wasu dalilai. Ki shirya duk kuma abin da kika san za mu saya na tsaraba, don ba za mu je hannu wayan ba." Ta kawo wani ɗan gajeren numfashi. Sannan ta ce, "Ban san me zan iya ce maka ba. Ka yi min komai a rayuwata, ka tsamo ni daga rayuwar takaici, ka tsamo ni daga rayuwar ƙunci zuwa rayuwar farin ciki. Soyayyarka ita ce soyayya ta farko kuma mafi muhimmanci a cikin rayuwata. Na gode." Ya yi saurin katse ta sannan ya ce, "Babu buƙatar ki mini wata godiya saboda burina kenan ki farin ciki da walwala a rayuwa, ki ji daɗi. Kuma ki sani cewa a fadar masoya kujerarki ta daban ce kuma babba." Ta limshe ido kawai na ɗan lokaci tare da cewa, "Na daɗe da sanin a fadar sansanin masoya ni sarauniya ce, saboda na yi dace da masoyin da na haƙiƙance ba wacce za ta samu irinsa a wannan zamani da muke ciki. Na gode da soyayyarka gare ni." Abbas ya gyaɗa kai tare da cewa, "Kwatankwacin irin dacen da na yi kenan, shi yasa nake ji da kaina cewa tabbas ni ɗin nan na musamman ne, domin na tabbatar ba wadda zai samu irinki a wannan zamanin."
Suka yi dariya a tare, ta ƙarasa ƙasa da muryarta ta ce, "Saboda kai na fara jin na isa, saboda kai na san ni wata ce, saboda kai na fara jin na kai wani matsayi, saboda kai na fara jin ni ta musamman ce. Akan haka ina matuƙar alfahari da kai. Ni ma ina alfahari, ina ji da ke, ina taƙama da ke, shi yasa ba zan taɓa jin kunyar nuna ki a matsayin masoyiyata ba. Na tabbata na yi dace." Ya faɗi haka sanda ya gyara kwanciyarsa tare da ƙarawa da faɗin, "Zai fi kyau na barki ki kwanta ki huta, saboda ki tashi da wuri gobe, sai mun haɗu." To sai Allah ya kai mu gobe. Ta faɗi haka fuskarta a faɗaɗe da murmushi tare da ƙarawa da kalaman da ta saba faɗa masa a koda yaushe. "I always believe in you, my everything. I believe in you too, my life," cewar Abbas. Ya faɗi haka tare da kauda wayar daga kunnensa, ya bi ta da murmushin sau da ƙauna. Ya ɗan canza fuska sanda suka haɗa ido da Safiya da ke tsaye a bakin ƙofa tun ɗazu tana sauraron sa. Ta tako cikin ɗakin tana cewa, "Daddy ya ce ba za ka ba, kai kuma kana tabbatar mata da cewa za ku tafi. Hakan shi ya tabbatar min da kana nufin wani abu. Me kake nufi? Yaya, me yasa kake haka? Me yasa kake neman canza tarbiyyan da iyayenka suka baka? Me yasa kake nuna ƙiyayya ƙarara a fili? Yaya, me yasa kake nema ka canza daga mai biyayya ga iyaye zuwa akasin haka? Idan ka biye ta so, ka biye ta zafin so, za ka hallaka iyayenka ma. A'a, in ka biye ma so, Abbas, tabbas zafin shi zai haukata ka. Ka bi umarnin iyayenka. Wannan shine dai shawarina a gare ka." Safiya ta ci gaba da magana, yayin da shi kuma ya aje wayarsa a gefensa ba tare da ya dube ta ba, ya ce, "Babu wata halaka. Ya kike so in yi ne? Rashin adalci ne ake yi min ƙararrafa, ni kuma wallahi ba zan yarda ba." Rashin adalci fa kace, yaya? Ba na jin har abada akwai wani abu da Daddy zai yi maka na rashin adalci. Me na rashin adalci a ciki? Rashin adalci dai kake so ka yi wa kanka, kai da kanka kake neman bijirewa umarnin iyayenka saboda kuma son zuciyarka. Ya bi ta da kallo tare da cewa, "Kina murna akan abin da ake neman yi min kenan." Ba wai ina murna ba ne yaya, amma ina mamakin yadda ka zama haka. Menene a ciki kawai saboda za a aura maka Zahara? Shi fa aure dama nufi ne na Ubangiji. To Allah bai yi cewar Maryama za ka aura ba, sai ka ƙyale ta, ka ba ta haƙuri ta tafi. Har ga Allah baka da laifi. Idan ka mata bayani za ta fahimta, ita ma kuma in har son ka take yi na gaskiya yadda take faɗa, ba za ta ga laifinka ba, za ta maka uzuri saboda iyayenka baka da waɗanda suka fi su. Ka taɓa ganin inda aka canja su? Amma mata sau nawa ake canzawa? Ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu haɗe da cewa, "Sister, ya isa haka sister, ban taɓa jin haushinki ba, kullum son ki nake. Kada ki sa hakan ta faru a yanzu. Ya za a yi na yi wa yarinya alkawari kuma a dawo a ce ba haka ba? Saba alkawari saɓon Ubangiji ne, kuma ba a saɓa wa Ubangiji saboda a yi ma wani mahaluki biyayya. Ya kamata ki san hakan, sister.
Ta yi saurin girgiza kai tare da cewa, "Kada ka goce ka kafa hujja da wannan alkawari, ai ana warware shi. Sanda za ka tafi Germany ka manta da abin da ka ce za ka taho mini da shi? To ka zo min da shi ne? Shi ba alkawari ka min ba? Ko shi sunansa ba alkawari ba? Sai yanzu ne da alkawari ya biyo ta kanka shi ne ka san da muhimmancin alkawari ko kuma ka san da darajarsa?" Ya kau da kai tare da cewa, "To na ji, tafi ki bani guri, ki bar min ɗakina." "Oho, yaya kenan, ni kake kora a ɗakinka?" Ta yi saurin tambayarsa. Ya miƙe zaune tare da ɗan ɗaga muryarsa ya ce, "Ke nake kora, ki tafi ki bar min ɗakina." Ta ja da baya da sauri tare da cewa, "Amma dai, oh, ba za ki tafi ba kenan, ci gaba da maganan zaki." Ta yi ‘yar gajeriyar dariya tare da cewa, "Shi kenan, sai da safe angon Zahara, Allah ya bada zaman lafiya." Ta juya ta fice. Ya ja wani dogon tsaki kawai ya koma ya kwanta tare da jawo wayarsa ya shiga latsawa. Washe gari da safe da misalin ƙarfe 9 na safiya, farfajiyar gidan cike take ranar da ta zo daidai da Asabar. Sai yake a cikin ɗakinsa yana shiryawa. Shiri yake na musamman saboda a wajensa yau ita ce rana ta musamman. Shiga ya irin wacce ya saba yi idan zai ziyarci wani wuri na musamman, kuma idan zai yi tafiya mai muhimmanci. Shigar suit ya yi daga sama har ƙasa launin ja, wacce ta yi matuƙar bin jikin nasa ta yi masa kyau. Kyan halittarsa ta fito fili a duk sanda ya yi shiga makamanciyar wannan. Ya dubi kansa a madubi tare da jinjina wa kan nasa sakamakon gamsuwa da shigar nasa da ya yi. Ya feshe jikinsa da turaruka masu daɗin ƙamshi, lokaci guda kuwa ya sauko ya shigo falon. Ya sake dawowa, nan take saƙo ya shigo wayarsa ya buɗe. Ganin Maryama ce ya sa shi saurin buɗewa. "Farin ciki da jin daɗi sun gama tabbata a gare ni a yau. Zan tafi zuwa ga usulina a tare da ruhin rayuwata, wato Abbas. I am proud of you." Ya saki wani murmushi kawai tare da shiga reply ya mayar mata da amsa kamar haka. "Ni kuma zan tafi a tare da jigon rayuwata, wato Maryama. Akan hakan nima ina alfahari." Ya saki wani murmushi sanda ya tura saƙon ya juya tare da ga ɗakin. Zaune ya tarar da su a falon suna hira kamar yadda suka saba a duk sanda suka kasance da safiya. Dole ta sa ya nemi kujera ya zauna suka gaisa bisa al'adan da aka saba a kullum. Ya ƙagara saboda zuciyarsa ta tafi ga inda yake son tafiya. "Ina zuwa haka ne kai wannan kwalliya da sassafe, ko shirin 'yan bukukuwan ne tun yanzu?" Momi ta faɗi haka tana dariya. Ya yi saurin girgiza kai tare da cewa, "Maryama ce, tana can tana jira na, za mu tafi na kaita." Ɗaya bayan ɗaya fiskokin iyayen nasu ya sauya. Dadi ya ce, "Kai Abbas, baka ji abin da na faɗa maka ba ne? Wai kai wani irin mutum ne kam? Ana ɗora ka akan hanya kana ƙoƙarin gocewa. Wace ce wa Maryama, wace ce ita? Mace ce ita, kuma 'yar gidan uban waye ita?" Kamar yadda ya bashi amsa, mace ce ita. Dadi ya ce, "'Yar gidan uban waye? Da zaran an yi magana ka ce Maryama, Maryama. To idan ma asiri ta maka kake mini wannan abin, to baka isa ba." Dadi, ba abin da ya haɗa ta ma da asiri, saboda ko iya idonta ka kalla ka san tana da tarbiyya. Abbas ya bashi amsa.
To koma dai me, babu inda zaka. Baƙi sun zo saboda kai, mu ce musu ka tafi ina kenan? Abbas ya kau da kai tare da cewa, "Daddy, gaskiya na faɗa maka, an shiga rayuwata. Idan na bar Maryama ta tafi ita kaɗai, shikenan mun rabu har abada, saboda ban san inda ta tafi ba. Ni kuma da na rasa Maryama, gwara na rasa rayuwata har abada." Dukkaninsu sai da suka girgiza gami da zaro ido suka bi shi da kallo. Momi ta ce, "Lallai na yarda ƙwaƙwalwarka ta samu matsala, Abbas. Kana cikin hankalinka kuwa?" Ya gyaɗa kai tare da cewa, "Momi, ina cikin hankalina, kuma abin da na faɗa muku gaskiyar magana ta har cikin zuciyata nake faɗa. Ni fa bana farin ciki don za a tara baƙi a yi bikin engagement ɗina da wata wai Zahara, saboda ni ba ita nake so ba." "To ko ba ka son ta, dole ita ce matarka. Haka kuma muka ga dama, haka muka yanke. Ko ba za ka bi umarnin ba ne?" Momi ta yi saurin tambayarsa. Abbas ya ce, "Ko a labarai da nake sauraro da kuma waɗanda nake karantawa da fina-finan da nake kallo, ban taɓa ganin inda aka yi wa namiji auren dole ba, Momi, kuma ba na so a fara a kaina." Ya ja da baya tare da cewa, "Momi, za mu tafi, sai mun dawo." Momi ta bi shi da kallo tare da cewa, "Ana maka maganar kar ka tafi, kana cewa za ku tafi sai kun dawo. To don uwarka ka tafi ɗin, ga hanya nan." Ya juyo ya bi ta da kallo kamar bai fahimci gatse ta yi masa ba. Ya ci gaba da nufar hanyar tafiya. Daddy cikin fusata ya ce, "Ka zaɓi fifita wata akan mu ko mu da muke iyayenka? Kana son ganin farin cikinta akan farin cikinmu. Ka zaɓi ka fitar da ita kunya, mu kuma ka samu a kunya. Tunda ita kake so fiye da mu, ita ka zaɓa a kanmu, ita ta fi mu, to ka sani idan har ka fita ka bar gidan nan, ko da wasa kada ka sake tunanin waiwayar gidan nan tsawon rayuwarka. Ko da wasa kada ka sake tunanin mu iyayenka ne. Tunda ka fifita zama da ita, to na cire ka daga cikinmu. Ya zama na daga yau ba mu san ka ba, ba ka san mu ba, har abada kada ka dawo gare mu. Idan har ka fita daga cikin gidan nan, to kada ka sake amsa sunan cewa mu ne iyayenka. Ka nemi wasu iyaye daban amma ba mu ba." Kamar an riƙe shi ko an tsinka masa jijiyoyi ya tsaya cak. A razane kuma a tsorace juyo. Su kansu Momi da Safiya sun yi mamakin zafafan maganganun da Daddy ya faɗa. Ba su yi tsammanin haka ba. Kamar mai nazari haka yake bin su da kallo har jikinsa ya sanyi. Abin da ya fara zuwa masa shine fuskar Maryama a lokuta mabambanta da take furta masa kalmar "I believe in you, always I believe in you." Idan ya tsaya kenan ya haƙura da ita har abada? Bisa mamaki ya gyaɗa kai tare da cewa, "Daddy, na amince da duk sharaɗin da kasa." Ya juya ya fice saboda tsananin girgiza. Miƙewa suka yi dukkansu, idansu duk suka zaro waje saboda mamaki da al'ajabi. Iye, lallai kuwa ni na san wallahi so ne. So ne sanadi, amma fa zai yi dana sanin hakan, don 'yan matan yanzu ba abin yarda ba ne. Allah sarki, so kenan. To idan dai kuwa so yake, so haka yake, to lallai ya zama hauka. Allah ka raba mu da bala'in su. Suka fara bin junansu da kallo. Ta ce, "Alhaji." Cikin tsawa ya ce mata, "Ba ruwanki, ki rabu da shi."
Ya kai ƙarshen maganar haɗe da kaɗa kai cikin tsananin fusata. Cikin kuka Safiya ta ji waje da gudu, duk da kiranta da Daddy ke yi bai sa ta dakata ba ita ma. Tana zuwa ta sha gabansa, wanda ya tilasta masa dakatawa, suka fuskanci juna sosai. Har yanzu sautin kukanta ne ke tashi, ya kau da kansa gefe. Ya bi gefenta da niyyar wucewa, ta sake tare shi, idanta na kansa ta ce, "Wai wannan wani irin mutum ka zama ne yanzu? Ka aminta ka rabu da iyayenka da kawowa yanzu. Ka aminta ka rabu da kowa da komai naka akan wata yarinya. Amma fa idan har haka iliminka ya nuna maka, to lallai iliminka ya tashi a banza, kuma wallahi baka da wani amfani, iliminka ma bashi da amfanin komai, domin ka zama jahili tunda iliminka ba zai yi maka abin da ya kamata ba." Ya kalle ta sosai ya ce, "Na ji koma me za ku ce, ku je ku faɗa, amma ni na san na tafi akan rashin adalcin da aka yi min, ba don ni ma ina son hakan ba, sai don dole hakan ya kama zan yi. Wallahi da na rabu da Maryama gara na rabu da kowa da komai a duniya, domin ita ce rayuwata. Lokaci ne wannan da zan sadaukar da kaina ga soyayya na don tabbatar da shiga jerin fitattun masoya na duniya." Lallai kuwa lokaci ne da za ka yi da na sani, cewar Safiya. Ya yi saurin katse ta da cewa, "Wani irin da na sani kuma zan yi? Babu da na sanin da zan yi har abada, sai dai ko ku yi nadama da kukan rashina. Ba abin da na tafi da shi daga gare ku, ni kaɗai na tafi, zan je na dasa sabuwar rayuwa da abar ƙaunata, ruhina, farin cikina." Safiya ta girgiza kai cikin takaici tare da cewa, "Babu sabuwar rayuwa da farin ciki da za ka kafa. Za ka shiga gararin rayuwa mafi kunci da tashin hankali mafi muni, mai kunshe da baƙin ciki da takaici da dana sani gami da nadama a baya. Akan mace dai ka aikata haka ko? Akan ya mace. Lallai har yanzu baka san mata ba. Har yanzu baka san wa me ake cewa mace ba." Ta ci gaba da magana tana tambaya tana kallonsa tare da kaɗa kai ta ce, "Za kuwa ka yi mafi girman nadama akan haka, wacce sai ka gwammace mutuwarka da rayuwar da za ka yi. Za ka yi kuka har sai hawayenka sun kafe sun daina zuba. Kada kuma ka ɗauka za ka tafi har abada ne. Ka ɗauka cewa za ka je ka koyo darasi ne na rayuwa, kuma dole ka dawo komai daren daɗewa. Ka ajiye wannan a zuciyarka. Na faɗa maka." Ta bi shi da kallo kawai, shi kam ko kaɗan babu wani alamun karaya a tare da shi, tamkar ma ƙara tunzura shi take yi. Ya ja tsaki ya wuce gefenta da saurinsa ya yi waje. Ta juya ta bi shi da kallo, wasu sabbin hawaye suka zubo a kumatunta, ta goge tare da juyawa tana mai waigensa ta koma gida. Kai tsaye ya yi waje, sai da ya je daidai bakin ƙofar fita ne kuma ya juyo zuwa ga gidan, ya kalli harabar gidan da faɗinsa, ya kalli ciki da wajensa kamar mai yi masa kallon ƙarshe, ya kaɗa kai ya fice. A ƙasa ya taka sai da ya fito ɗin kuma jikinsa ya sanyi, ya fara tafiya a hankali kamar wadda baya son tafiya. Zuciyarsa ta fara tunani, anya kuwa ya yi wa kansa adalci? Anya hakan daidai ne? Akwai hankali da tunani a lamarin nan kuwa? Ya bar mahaifiyarsa, mahaifinsa, ‘yar uwansa, ɗimbin dukiya da arzikin da suke da shi da nashi, da kuma ɗimbin moriyar da zai ci da iliminsa, duk akan soyayya, akan wata? Kamar an ce ya waiga kuma ya waiga ya kallo gidan nasu, bai san ta inda hawaye suka gangaro daga idanunsa ba. Sai ya tsaya, zuciyarsa tana ɗarsa masa cewa lallai ko kayi ganganci.
Ka koma gida kawai. Sai dai ina, hakan ya saurin tafiya sanda hoton kyakkyawar fuskar Maryama ya zo a zuciyarsa. Yanayin murmushinta da dariyarta ya tuna, wadda su ne suka yi saurin korar damuwar da ke nuni a fiskarsa. Musamman da ya tuno wurinta zashi, kuma don ita ya yi hakan. Don ita ya yi wa gidan nasu kallon ƙarshe ya juya ya tafi. Kai tsaye wurin da ya kai ajiyar motar nasa jiya ya nufa. Isarsa ke da wuya ya je wurin mai kula da wurin, ya sallame shi, ya wuce inda motar take, ya duba ta, ya duba shigarsa komai. Shigarsa ke da wuya ya buɗe kwaba ɗin, ya buɗe jakarsa jiya wadda ya ajiye tare da zuge ɗin. Fararen kuɗi ne fal suka bayyana cikinta kamar yadda ya ajiye ta. Ya jinjina jakar tare da cewa, 5 miliyon naira. Wannan sun ishe mu mu yi aure, mu gudanar da rayuwarmu cikin jin daɗi da walwala har abada. Ya mayar da jakar, ya zuge ta tare da maida ta inda take, ya rufe ƙofar motar, ya ja ta tare da bin titin da zai sada shi da inda ya dosa, yana mai jin daɗi a zuciyarsa a matsayin shi ne daidai kuma zaɓi mafi inganci a gare shi. Zaune suke a faffaɗan ɗaki bisa tabarma, sun zagaye ta suna sallama irin ta bankwana. Dattijan mata su uku ne, ciki har da shugabar gidan marayun ne zaune a gabanta suna sallama. Dukkaninsu jikinsu ya yi sanyi matuƙa. Daga cikin yaran ma wasu har kuka suke saboda yadda suka shaƙu da ita, yau kuma za ta tafi ta bar su. Suna sa ran sun rabu da ita kenan. Text ɗin Abbas ne ya shigo wayarta, ta yi duba zuwa wurin. "Na zo, ina waje ina jiran ki, da fatan kin gama shiryawa dan ba zan shigo ciki ba." Ta ɗaga kai tare da cewa, "Mama ya zo, yana waje yana jira na." Ta haɗa hannayenta cikin nata tare da cewa, "Mama, ba zan taɓa mantawa da ku ba a rayuwata. Kun riƙe ni a matsayin ‘ya wadda ya sa na girma cikin tarbiyya da ilimi. Yau kuma gashi zan tafi ga iyayena waɗanda suka haife ni, amma tabbas ku ne iyaye mafi muhimmanci a gare ni, ba zan taɓa mantawa da ku ba." Mama ta yi murmushi tare da cewa, "Kar ki damu, kin ji, babu komai. Ai ko ba komai akwai ziyara, ba za mu rabu ba. Tashi ki je ku tafi, Allah ya tsare." A hankali ta miƙe ta ja jakarta ta nufi hanyar fita, duk idan su a kanta sai da ta je ƙofar fita sannan yaran suka kira sunanta, ta waigo suka shiga ɗaga mata hannu. Wasu hawaye suka gangaro mata, ta ɗaga musu hannu ita ma yanayin bankwana. Da ƙyar ta goge hawayen ta juya ta fice. Zaune yake ya hangi fitowarta sai da ta ƙaraso sannan ya buɗe mata ƙofa ta zauna. Zuwa da sauri ta dube shi tare da cewa, "Da alama fuskarka akwai wani damuwa, don ba haka na saba ganin ka ba." Ya kaɗa kai tare da kwashe duk labarin abin da ya faru ya faɗa mata. Ita kanta sai da ta zaro ido cike da al'ajabi da mamaki. Ta bi shi da kallo na takaici tare da cewa, "Amma Abbas, lallai ka aikata ganganci. Hukuncin da ka yanke bai yi ba, ya yi tsauri da yawa." Da girgiza kai tare da faɗin, "Haba, bai yi ba fa kika ce? Idan har a kanki ne, to lallai zan aikata abin da ya fi haka. Amma fa Abbas, hakan ba daidai ba ne. Saboda ni za ka zaɓi wannan lamari? Saboda ni ka amince da hukuncin da Daddy ya? Sam ba daidai ba ne." Ya dakatar da ita, sai ya isa. "Saboda ko bayan raina ki rinka tunawa cewa ni ne wadda ya fi kowa ƙaunar ki a duniya, don haka ki bar magana. Babu rabuwa tsakaninmu har abada, komai rintsi sai mun rayu tare, kar ki manta da wannan alƙawarin." Abbas a Maryama. To, so ta kai ku ta baro ku, lallai kuwa. So shi umi ne. To, Allah ka haɗa mu da masoyanmu na ƙwarai, wacce za ta so ka ba don ka saɓa wa iyayenka ba.
Ku kasance da ni Bin Hamza don jin ci gaban labarin nan da kuma yadda tafiyar nasu za ta kasance. Shin yaya batun iyayensa kuma a can gida? Shin ita ma Maryama za ta haɗu da nata iyayen? Don jin amsoshin waɗannan tambayoyi da sauran yadda za ta kasance, ku biyo ni a ci gaban labarin Zafin So kashi na huɗu don jin yadda za ta kasance. Daga ni naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, Bin Hamza. Sai mun haɗu. Fatan alkhairi gare ku masoya.